Hausa.
Mun zamo hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya, ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa. Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirin mu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kamar nan mun fito ku kamo mu, Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so, mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV.
To jama'a masu kallon mu a daidai lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wadda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shirin da ke kawo muku tattauna tare da 'yan siyasa game da basu dama domin su bayyana ra'ayinsu da kuma manufofinsu da kuma wato zanzarin su na siyasa. Hakanan shirin na Siyasar Mu a Yau kan bankaɗa wasu mai batutuwa da suke faruwa gida da wajen Najeriya domin tattaunawa a kansu. Inda shirin kan gaito masana daban-daban wanda suka haɗar da masana kan harkokin tsaro, tattalin arziki, masu sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum tare da 'yan siyasa ɗin, inda dai muke tattauna wasu muhimman batutuwa. Idan lokaci ya samu, muka tsallaka ƙasashen ƙetare domin jiyo wainar da tukunyar demokuraɗiyya take toyawa a wasu sassa na duniya. Yau ma kamar kullum, sunana Abdul Fatah Hassan da zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba a cikin shirin, inda yau za mu karɓi, wato shirin ya karɓi bakoncin wato a shi Honorable Umar Musa Gital, wanda yake masani ne akan tattalin arziki kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amuran da kullum, kuma dan siyasa da dai makamantansu.
A cikin shirin namu ne za mu tattaɓa wasu mai batutuwa mai ga me ke faruwa a gida a Najeriya. Kamar yadda na shaida muku tun farko, idan lokaci ya samu za mu tsallaka ƙasashen ƙetare domin jiyo wainar da tukunyar demokuraɗiyya take toyawa a wasu sassa na duniya. To, kamar yadda muka sani, a yau ma dai a ha'ila yau za mu duba mu ga a nan a siyasar Najeriya menene yake faruwa zuwa yanzu dangane da batutuwa da suke wato faruwa, inda yanzu za mu iya cewa dai batun Natasha har yanzu yana nan yana ɗaukan wato hankalin wato a 'yan jaridun ƙasar nan tare da sauran kafafen sada zumunta na zamani, inda ake cigaba da tattaunawa. Hakanan kuma akwai labarin da yake nuna cewa za a wato kotu da wato aka ta daura 'yan TikTok biyu kan wallafa bidiyo mai ɗauke da kalaman batsa da dai makamantansu. To, idan aka ga irin wannan yana ci gaba da faruwa tsakanin al'umma, ana kuma ɗaukan doka, ina ganin al'umma wato masu musamman masu amfani da shafukan sada zumunta din za su daidaita lamuransu. Hakanan kuma akwai labarin da yake nuna cewa, to bari mu duba mu gani. Akwai labarin da yake da cewa wato Kremlin ta ce ta dakatar da agajin soji ga Ukraine zai kawo zaman lafiya. A taron manema labarai da fadar wato Kremlin ta saba yi kowace rana, wato a ta tambayi mai magana da yawun shugaba Putin martanin Rasha kan dakatar da baiwa Ukraine tallafin soji da Amurka ta yi. Ita ce ya kamata su duba bayanai kan lamarin, in ji wato Dmitry Peskov, inda ta duba ta ce lalle hakan din zai taimaka. Akwai kuma labarin da yake cewa shugaban mulkin sojin Gabon wato ya ayyana aniyar tsayawa takarar shugabancin kasa a mulkin farar hula kenan. Akwai kuma labarin da yake cewa 'yan sanda wato sun kama wani matashi kan zargin kashe mahaifiyarsa a jihar Bauchi. To, sai mu ce Allah ya kiyaye. Hakanan kuma akwai labarin da yake cewa UNICEF ya zargi wasu mayaka da yi wa ƙananan yara fyaɗe a wato a Sudan. Akwai kuma labarin da ke cewa shugabannin ƙasashen Laraba za su yi taron gaggawa kan sake wato gina Gaza da kuma makomarta. Akwai labarin da ke cewa Trump ya dakatar da agajin soji da Amurka ke baiwa Ukraine a nan take da dai makamantansu. Wannan kuma ana ganin biyo bayan wato cacar baka da suka yi ne a wato a ƙasar Amurka din. Akwai labarin da yake cewa direbobin Najeriya sun koka kan wato a kisan da ake yi musu a kudu a maso gabas. Hakanan kuma akwai labarin da ke cewa to an kama matashi kan zargin kashe mahaifiyarsa da taɓarya a jihar Bauchi da dai makamantansu. Masu kallon mu, shirin siyasar mu da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Za mu je hutu rabin lokaci, alabashi da muka da kuma shirin sai da muka sai mu ce a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so, mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu, duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke, ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu da mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. Kamar yadda na shaida muku tun farko cewar shirin ya karɓi bakoncin wato a Honorable Umar Musa Gital, wanda yake masani na kan tattalin arziki kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum da dai sauransu. Honorable, muna yi maka barka da shigowa cikin shirin.
Barka da.
Tare da fatan an wuni cikin ƙoshin lafiya, ya ibada?
Alhamdulillah.
To Allah ya karɓa mana.
Amin ya hayya.
To alhamdulillah, bari mu fara da cece ku ce dangane da abin da yake faruwa tsakanin wato a kamar yadda aka jiyo jihar ta Bauchi, shi gwamna Bala Muhammad Kauran Bauchi ya ayyana ba da hutu rufe makarantu na har cewar bayan sai bayan watan Ramadana. Akwai jihar Kano, jihar Kebbi sun bi sawunsa, inda tuni wani babban wato a fasto daga ɓangaren wato kan ya bai fito ya soki lamirin da cewar wannan abu bai dace ba, wannan kaman ke wato take zarafin dan adam ne, wanda an ga dan gwagwarmayar nan shi ma a Sowore a yau ya ma kira da gwamnonin arewa cewa jahilai ne, a yanda ya faɗa cikin kalmominsa da yake magana saboda dai kan wannan batu. Sannan ƙungiyar ɗalibai su ma sun yi barazanar zuwa yajin aiki matuƙar ba buɗe waɗannan makarantu ba. Akwai ƙungiyar MURIC, ita ma ta fito ta ce a kan ta ringa tsaya a matsayinta tana magana abin shafi ɓangaren ta, ba ta ringa yin katsalan da a wannan ba. Sannan Reno Omokri ya fito ya mai da martani inda yake cewa ba wani bai ga abin tada hankali ba, bai ga abin cece kuce ba, tunda akwai hutattaki da ake ta da yawa wanda ɓangaren ba su taba yin complaint cewar kaza ba, yau don sun bayar saboda waɗannan abubuwa. Da idan ka lura da waɗannan makamantansu, mu ga me za mu iya faɗa domin a kawo a samu daidaito da kuma sasanci a tsakanin al'umma.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko abin da zan faɗa shine gwamnonin da suka ba da wa'annan hutu gwamnoni ne da musulmai, wanda kuma duk jihohinsu wasu kashi 99, wasu kashi 80 musulmai ne, wasu kashi 85 musulmai ne. Suka ba da hutu saboda ana yanayin zafi da kuma azumin da ake ciki. Inda za a bi shawara na ne ni da zan ce A wannan a shawara na kenan da zan ce maimakon a rufe makarantun, sai a rage awoyi na tashi. Su ma ma'aikatan gwamnati sai a rage awoyi na tashi, saboda mutane su samu. Ana zafi, akwai kaman Sudan ta Kudu, wasu sun susuma saboda zafi, wasu an rufe abubuwa da yawa saboda zafi, su ba azumi ba ne. To nan kuma ga azumi kuma ga zafi. Wannan ra'ayi, in a ra'ayina ne, zan ce ba rage awoyin ba, a rufe makarantu ba har tsawon wata guda. Na ɗaya kenan. Bari zo kuma abin da su CAN, wani daga cikin CAN, ba za mu ce CAN ba, wani daga cikin CAN ya faɗa. Watan me zai hana 'yan uwanmu Kiristoci su dinga haƙuri kamar yadda mu Musulmai muke haƙuri, muke kawar da kai akan abubuwan da muka san ba shi da wani fa'ida kuma bai shafe mu ba? Misali, tun kafin a haife mu, tun kafa Najeriya ake ba da hutun ranar Lahadi. Wannan ranar Lahadi na Krista ne. Ban yi tsammanin akwai Musulmi ɗaya da ya taɓa challenging. Mu ma yana shafan mu, yana shafan harkar kasuwancin mu, mu da ba ma'aikatan gwamnati ba, yana shafan aikin kasuwancin mu. Ko mun yadda haka, ana ba da Asabar saboda Yahudawa, mun yadda haka. Ban taba ji akwai Musulmin da ya je ya yi wani abu ba. Amma a jikin naira kawai aka rubuta da ajami cewa ₦10 ko ₦1,000 ko ₦500. Wasu, the same CAN ta ce bata yadda ba. Kwanan nan a jihar Ekiti, Musulmai ne suka ce mu muna auren mu da Musulunci, muna son in divorce da wani abu kamar rabuwan aure da daura aure da a yi mana shi a kotun shari'ar Musulunci. The same CAN suka fito suka ce ba su yadda ba. Ajami da suke kora, suke ce kada a yi, a ce ajami a jikin kuɗi. Barin dawo na ajami tukunna. Rubutun da muke yi duka na bokon nan da na addinin Krista ne. Sai mu ce a daina yin rubutun boko, a daina sa rubutun boko a jikin kudadenmu, saboda ai Bible da Krista da Turanci ya zo, don haka kada a sa kalman Turanci a ciki. To abinda ni nake so in fada, tunda ana son zaman lafiya ne, na goyi bayan kaga wancan wanda ya fada shi ba Musulmi bane. Me zai hana su dinga tsayawa a matsayinsu, su dinga yin haƙuri kamar yadda Musulmi suke haƙuri, suke mantawa da komai? Babu Musulmin da a tunani na da suka taba zuwa kotu suka yi challenging ya ake ba mu hutu ran Lahadi, mu ba Kirista ba ne. Har jiha ta Bauchi da Kirista ba su fi kashi 5 ba. Ana muna wannan ran Lahadi ba aiki, ran Asabar ba aiki, duka ana bayarwa ne saboda mabiya addinin Kirista. Mu faran Juma'a shine rana mafi muhimmanci a gurinmu, amma muna zuwa aiki ran Juma'a. Ban taba je wani Musulmi da ya je kai kotu ya ce me yasa ake bada hutu ran Lahadi ba. In ba sa iya haƙuri da makwabta, za a dinga samun rashin zaman lafiya. Ba yadda za ka yi ka ce wai kai kullum in aka yi wani abu wanda bai shafe ka ba sai ka yi tsalle ka shiga. Shekarun baya shugabansu na Kiristoci na ƙasan nan gaba ɗaya aka samu jirginsa da kuɗi a South Africa aka kama. Sa inda Sultan ne, da ƙasan nan za a runguma zanga-zanga. Amma da yake mu Musulmai ba matsalan mu bane, ba damuwar mu bane, gwamnati ta fito ta ce ta san da kuɗin, ya aka yi duka. Kaga ba Musulmin da ya je kotu ko muka je muka challenge. Yau inda a ce Sultan of Sokoto ne, shine shugaban Musulmin Najeriya kaf, aka samu wannan a jikinsa, da sun taso ma maganan, da sun yi ta abin nan. Mu su dinga yin abin da mu muke yi, mu dinga kauce akan hijab kawai. Suka je kotu, suka sanda kotu ta yi watsi da wannan, har wani lauya ya yi shigan gargajiya, wai kotu ta ce shigan addini a bar mutum ya yi shigansa, ya yi shigan gargajiya je sanda a kotu aka ladabtar da shi. Saboda ba ma so abin da ba ruwansu su dinga sa baki. Abin da ya faru addinin Kirista ba ma sa baki.
Na'am, to Kalaman shi Sowore kuma da kalman yayi tsauri da ya kira su na'am.
a dinga zama lafiya. Rashin kunya ne. Ka samu dattawa a gwamnonin nan ka ce wai jahilai ne, ka zagi mutum. In ya tabbata ya zagi gwamnonin mu, ba za mu bar shi haka ba, domin mu ma za mu je kotu. Ba yadda za a yi muna zaune ka samu shugabanninmu ka ce wai jahilai ne. Duk gwamnonin nan na arewa ba jahili a cikinsu, ba wanda suka zaɓi jahili a cikinsu, kuma a cikinsu akwai malamansa. Wai mutumin da yake neman fa a zaɓe shi ya zama shugaban ƙasa yake fita ya yi kalma na cin mutunci. To a cikin wanda ya ce jahilai ne akwai gwamnoni Kiristoci.
In shi Kirista ne, akwai gwamnoni Kiristoci. Na Plateau Kirista ne, na Taraba Kirista ne, na Benue Kirista ne, kuma gwamnonin Arewa ne. Kuma dukkan gwamnonin nan ba wanda zaka gan shi ka ce wai jahili ne. Idan bai iya riƙe bakinsa ba, mu ba za mu bari wani ya zo yana zagin shugabanninmu kawai ya tafi a banza ba. Idan gwamnati ba za ta iya maganinsa ba, in zai zagi gwamnati ya zagi gwamnati, amma ya haɗa shugabanninmu ya zaga, mu ba za mu yadda da irin wannan ba. Gwamnati ta ja kunnensa, ta hana shi irin waɗannan ra'ayin yancin faɗan albarkacin baki bai zama cin mutuncin mutane ba. Ka faɗi albarkacin bakinka, ba ka ci mutuncin mutane ba. Ka tara gwamnoninmu ka zaga. Akwai wanda suke zagin Tafawa Balewa, akwai wanda suke zagin Sardauna, akwai wanda suke zagin Aminu Kano. Akwai wani yaro a Kano ya ce wai mutuncinsa ya fi na Maitama Sule. Wai Maitama Sule me yayi? To irin waɗannan yara da irin masu zuwa su zagi mutane, to ba za mu yarda. Mu ba da tashin hankali za mu yi ba, amma muna kira da gwamnati ta dinga ɗaukan mataki. Ba wai sai abu ya lalace ta zo ta ce za ta so kwamitin a yi abin nan ba. Duk mutumin da ya fito yanzu, ka zo ka zamu shugabanninmu gaba ɗaya, gwamnoni 19, ka ce jahilai ne, ka zage su, kai ba komai ba ne. A karatun da muka yi, shi waye shi? A karatun da mu muka yi, shi karatun iskanci? Saka zo ka zaga mana shugabanni kawai saboda sun faɗi sun ra'ayi addinin su ne. Ni yanzu gashi na ce a ra'ayina da ba zan ce a rufe makarantu ba, sai dai in ce a rage
Baka da ra'ayin rufe makarantu, amma kana da ra'ayin a rage awanni.
A rage awanni. Amma kuma ba daidai ba ne kan ta dinga shiga abin da ba ruwanta.
Na'am. To bari mu kalli turka-turka har yanzu batun maganar Natasha ya ƙi ci ya ƙi cinyewa har yanzu abubuwa sun wannan. Akwai labarin da ke cewa 'yan siyasar Arewa sun buƙaci Godswill Akpabio da yi murabus domin a gudanar da bincike kan zarge-zargen Sanata Natasha Akpoti Uduaghan. Kakakin wato LND Dr. Ladan Saliu ya ce zargin lalata da ake yi shugaban majalisar dattawa ya zama barazana ga mutuncin majalisar. Ahmadu da kuma wato a hannu ɗaya kuma ƙungiyar wato NCSON tare da ƙungiyoyin 65 sun buƙaci jama'a da su kwantar da hankali har sai an kammala bincike a majalisar. An samu wasu daga cikin 'yan majalisun dattawan da suka shiga kafafen watsa labarai suna ganin cewar ita Natasha ba ta da wata hujja da na waɗannan zargi. Ita majalisa ta ce kuma ita za ta yi ma watsi da maganar domin babu wani korafi a hukumance da aka shigar gabanta da dai makamantansu. Shin wannan turka-turka mai za ka yi cewa?
Wato a wannan shi yasa na ga kuskuren shugabannin Arewa. Gara su mai da hankali a gan wanda ya zagi shugabannin Arewa akan wancan. Wannan mata ba yarinya ba ne, ba fyaɗe ta ce ya mata ba. Ya ta ce ya nema ne. Kuma haka bai faru ba. Kuma bata tashi ba wannan magana ya kawo ba sanda ta ƙi bin doka na majalisa. Majalisa tana da dokokinsu, sai ta ƙi bi, ta tawo ta ce ai ya sa ta a gaba ne saboda wancan manufan nasa. To wannan ba abin da ya shafi Arewa. Ba na son 'yan shugabannin Arewa su dinga shiga abin da bai Shafe su ba.
shafe su ba. Ko kuma ba shi da alfanu.
Duka ba ita ba yarinya ba ne. Mace ce To mace ce da 'ya'ya biyar kuma matan aure ne, matan sarki ne, basarake ne, kuma suna kotu.
Tana da 'ya'ya biyar ma. Matar aure ce.
Wannan kuma shi ma dattijo ne, shine mai matsayi na uku a Najeriya. Duk yadda za a yi, duk da bana son shi a siyasance, ba zan yadda a zubar masa da kima ba, don kiman Najeriya ake zubarwa. Ban kuma ji daɗi a ce wai wasu shugabanni a Arewa ga abin da ya dami wanda ya kamata ku yi faɗa a kai, ku je kuna faɗa akan ita wanda ta riga ta shigar kotu, shi ma matan wancan din ta je kotu. To ku bari kotu ta yi deciding. In tana da hujja ta kawo wa kotu ko ta kai majalisa, su 'yan majalisa su ga dattaba, tunda mu muna kiransu dattabai a Hausa, in suka ga laifinta yayi su cire shi. Amma ba yadda za a yi abin da bai shafe mu ba kwata-kwata, ba shine ma damuwar 'yan Najeriya ba. Na ji mamaki a ce wai har dattawan Arewa su shiga abin da ba kwata-kwata ba ruwansu. In tunda 'yarsu ce, 'yar Arewa ce, tana auren basarake na su kira 'yarsu su ce mu muna da kunya, akwai wasu irin shigan da yake kike yi, ki daina, mu muna da kunya, irin wannan bai kamata a ji a bakin ki ba. Ai ga wanda take wakiltan Abuja, ka ji maganganun da ta faɗa, dattijuwa ce. Abu ne wanda ba daɗi a faɗi irin waɗannan, balle a je ana cece ku ce. In kin yi wannan yayi abin nan, kina da miji, ki tattara hujjojinki ki kai shi kotu. Shi as a personal, wannan personal ne, ba ruwan majalisa. In ya tabbata yayi, sai majalisa su ce to tunda an same ka da laifi ka tafi. Wannan personal tsakaninta da shi ne, ba abin da za a kawo wasu dattawan Arewa su shiga abin da kwata-kwata bai shafe su ba. Ga abin da ya shafe su, wani na zagin su.
Muna ce ba mu yadda a zage su ba, wannan kwata-kwata babu. In ko don ba ita ta fara irin wannan zargi ba, akwai wata lokacin da yake minista a ƙarƙashin Buhari, akwai wata wanda ta yi makamancin irin wannan. Ƙarshe ya zama na ba shaida, domin ko a musulunci addinance kama zina yana da wuya. Yanzu in aka ce ta kawo hujja, ba za ta kawo wani voice record ko kuma wani hoto ko kuma wani abu da ya danganci waɗannan. Ban kasi hanzarinta ba, ban sani ko tana da shi ba, amma tun da ana kotu, kada 'yan siyasanmu su samu abin da za su yi kamfen a kai su sai ya sauka ba, kada a dinga nuna kamar akwai gaba tsakanin arewa da kudu. A shugaban majalisar dattabai ne, kuma a ce wai 'yan arewa ne suka tawo suka ce wai kaza, wannan personal damuwanta ne. Wannan damuwanta ne da wani. Yawa, damuwanta ne da wani wanda abu ya taso tsakanin su ta bin doka. A wancan maganan yana da gaskiya, tunda shi ne shugaba, shi yake da dama ya ce wani zauna a kujera kaza, mun canza maka kaza, kuma suna bin high ranking. Me zai sa ta bi wannan dokan? Ta ki bi, dole a ladabtar da ita. Ba za ta ce ai dalilin da take me yasa bata faɗa ba sai da ake ladabtar da ita na kin bin doka. Duk sanatocin da kai hira da su, ka ji maganganun su, zaka ga ba su ga laifin shi shugaban majalisar dattabai ba, ba wai kuma suna tsoron shi ba ne, amma gaskiya a bita a gaskiya. Amma wasu su sawo a dawo a maida abin siyasance, ya sauka, an ci mutunci. Ban ji daɗin shugabannin arewa suna shiga abin da ba ruwansu ba kwata-kwata. Wannan ba ruwansu, ba karamar yarinya ba ne, ba yar shekara 8, 7 ba ne, yarinya ce a gurinsu, amma mace ce wanda duk laifin da ta yi Allah zai mata azaba, ta kai inda za a yi mata azaba, shekarunta ya fi 50. To tana da daman kare kanta, surka ce, tana da 'ya'ya, tana da jikoki. Bai kamata a ce wai wani ne, ba cin zarafinta aka yi ba. Da ta ce ya mata fyaɗe, to wannan ya zama babban abu, dole a tashi a kare ta, a tashi kuma a tabbatar da an hukunta wanda babu. Ta ce tana zargin ya neme ta ne kuma bai same ta ba. To tun ka nema baka samu ba kuma kuna kotu, wannan a bari yan arewa su daina shiga irin wannan. Wannan ba yi da wani in an je na ruwanmu da shi, na ruwanmu da wannan.
Na'am, to baka wannan ina ganin kasancewar za mu je hutun rabin lokaci, alabashi da muka da kuma shirin zai rara. Masu kallon mu, shirin siyasar ma kenan da ke zuwa muka tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun ji tattauna namu yadda take kasance tare da Honorable Umar Musa Gital, wanda yake masani akan tattalin arziki, inda muke tattauna akan muhimman batutuwa da suka dabaibaye Najeriya. A har yanzu za mu je mu numfasa, da zarar mun dawo kuma shirin zai rara. Muka sai mu ce a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kamar nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar
Madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Don kuna biye da mu, kun dai je tattauna da ke kasancewa tare da Honorable Umar Musa Gital, wanda yake masani ne akan tattalin arziki, mai sharhi da fashin baki akan al'amura ne a yau da kullum da dai sauransu. To Honorable, baya ga wannan kuma bari mu kalli batun maganan masu ta'ammali da shafukan yanar gizo, musamman kamar yadda wata kotu ta ɗaure wasu yara biyu a jihar Kano domin wato sun yi amfani da kalamai na batsa a cikin wato wasu abun wallafe-wallafensu a cikin wasu bidiyo ɗinsu da aka kama su da shi. Shin idan muka leka ƙasar Nijar, ita ma saboda abubuwan da suke faruwa a shafukan sada zumunta ta ma yi wani gyaran doka abin shafi wato yanayin yadda ake gudanar da harkokin shafukan sada zumunta. Mu Najeriya mun zama kamar kara zube, babu wata doka na tsawatarwa ko kuma na ladabtarwa da dai makamantansu. Me za ka iya cewa kan?
Wato mun shiga wasu matsaloli ne guda biyu. Na farko, akwai wanda suke kiran kansu woman right. Idan sun yadda ma yaro ya kai karan ubansa, sun da yaro yana da yanci ya faɗi ko menene. A to mu da Allah ya yi mu a arewa, tunda ban rayu a kudu ba, ban san yadda kudanci yake ba. Mu mun ɗauka uba yana da fawa, kamar mu addinin Musulunci da addinin Krista, mun san uba yana da fawa akan 'ya'yansa. To sai aka yi wasu ƙungiyoyi na Turawa wanda ɗana da ikon ya ɗau bindiga ma ya ce zai kashe kansa in ubansa bai kawo masa kaza ba, ko bai kawo masa kaza ba, ko ya ce zai harbe uban. To mu kuma a nan mun san cewa uba yana da muhimmanci. To sai aka waye gari wannan al'ada na Turawan yana shigan mu. To dai shigan mu, to yara sai suka ɗauka suka ga komai ma za ka iya yi, wai kana da yanci. Ni da nake maganan nan, ban yi tsammanin zan haifi yaro da zan ce kada ka yi kaza ya yi kuma in ƙyale shi ba. Don sukan zuga yara cewa za ka iya kaiwa babanka kotu a je a kama shi a tsare shi, kuma ba sa iya ce in baka da lafiya su za su iya maka jinya, sai ubankan da ka je ka tsare shi. To waɗannan dokoki yana da kyau, watan a dinga sa ido, hukumar kula da kafafen sadarwa ta ƙasa ta dinga sa ido a mahajan irin waɗannan yaran, domin wasu abubuwan da yaran suke sawa, abin kuma ba maki, abin haushi, kashi 45 nasu a Kano suke. Sai ka ga duk ko ba 'yan Kano ba ne, a Kano suke zuwa su yi irin wannan abu. To ina tsammani wannan kotu da ta yi abin nan, ko baya cikin doka, ta kyauta, domin ba za mu bari yara mutum ya fito ya ce ni dan jahannama ne, wannan ya fito ya nuna tsiraici ko lalatan da suka yi, wannan ta fito ta faɗi abin da iyayenta hawan jini na kama su saboda kalamanta, kuma a ƙyale su. Ya ko wanda su fa suka ladabtar da ɗansu, amma ƙarshe ɗan ya fito ya yi abin da ya fi wannan muni.
Abin da ya tun farko.
Abin da ya tun farko, wanda shi yana gani kamar yana musu ne, kuma yana wa kansa ne. Ba ai balagagge ne, ba abin da ya shafi iyayensa. Su sun iya ƙoƙari, kuma yana aihuwa tunda yana da mata. Kuma tarihi zai. Akwai waɗanda suke fita su nuna tsiraicin su, su yi menene, wannan abin da suke yi, ‘ya'yansu za su zo su tashi su ce, "Mama, a sai haka kike? Mama, a ce da haka kike?" To wannan da haka kike din ne shine wa'annan suke so su gyara, iyaye ke so su gyara, su suna ki. Ana zuga su cewa wai yanzu ya kai kololuwa, wai yaro baka da fawa a kansa, ba za ka iya hana shi ba, wai yayi abin da yake kai. Sai a ce wai ai ba a takura wa yaro. To yaro kan in ni na haifa zan takura maka, sai dai ka nemi wani ubanka, domin haka uba na tarbiyar da ni, goro ban ci ba, balle taba, balle wani abu. Haka na samu tarbiyan da girma na a makaranta na san ainihin sunan babana, baba kawai muke kiransa, ban san menene ma sunan shi ba. Amma a yanzu yara saboda rashin kunya sunan uban suke kamawa, ko su sa masa wani kalami, su sa musu masa wani kalma wanda suna tozarta ubansu ne.
Ko a ce dagus ko kuma irin waɗannan.
To idan ba a wannan abin da kotun nan ta yi a jihar Kano, ina fata sauran kotunan da ke arewa, ban san kudu ba, ba ina warewa, ni bana maganan kabilanci a harkar rayuwa na, ban san kudu ba, amma arewa a taki irin waɗannan a hukunta su, ko da ba dokan A rubuce a constitution, a hukunta su da sun saba wa al'adan guri, a hukunta su da sun saba wa addinin guri, a hukunta su, domin mu ba za mu yadda ba. Yanzu gwamna Anambra ne daga kudu ya ce duk macen da za ta tafi nononta a waje da miniskirt, ya ce a kama ta, a hukunta ta. Yau da a ce wani gwamna ne a arewa, sai a ce ya sa addini. Gashi dai Krista ne, dan Catholic ne, na san shi, ya san ni. Amma ga abin da ya wanda mu muke yaba masa, domin ba yadda za a bar yara suna tafiya half naked, ma'ana rabin tsirara, a tsirara suke tafiya, kuma a ce wai a bar su su yi abin da suka ga dama. Yaro ya shiga media ya tozarta mutane. Yanzu ya gangaro ma akwai yaran da ba malaman addini ba su je su kafa abu, su wai su ma malaman addini ne, su tozarta malamai, su tozar, wai sun raba aƙida. Sai ya ɗauki abin nan ya ce abin da malam wane ya faɗa wannan kafirci ne. To duka rashin dokoki ne da rashin tarbiyya.
Na'am, ka goyi baya ita ma Najeriya ta kawo ta.
Ta yi, amma ba irin na Nijar ba, don na Nijar ba doka ba ne, dokan soja ba doka ba ne. A je tsarin mulki a sa dokan da zai zamana duk mutumin da ya keta wannan doka. Akwai dokoki fa, amma ba a bi. Amma wa'annan dokokin na barin faɗin albarkacin bakin, a mata gyara don kada ya lalata tarbiya. Muna aihuwa, kada 'ya'yanmu su tashi su ga kamar mun tashi ba tarbiya. Tarbiyan da aka bamu, mu ma mu ba su, su ma su ba wa 'ya'yansu. Kada mu yadda a yi doka na duk wani wanda ya sa badala, ya sa wani abu na rashin kunya ko abu na cin mutuncin wani ko abu na ba wai sai wancan din ya tashi ba, hukuma ta ladabtar da shi. In aka bari cewa ba doka, kowa zai shiga Facebook ne, ina ma da a rufe ta ne ma kawai.
Shi dandalin sada
A zuwa rufe ta kawai, tunda barnan ya fi alherin yawa, to sai a rufe in tunda rinjaye ne. Da mun rayu ba ta kuma mun zauna lafiya. A bar wannan waya, muna communicating da junanmu. Amma irin wannan su Facebook, su WhatsApp, su meye, tunda alherin ta kaɗan ne, sharrin ta yafi yawa, a rufe ta kawai mana, kowa ma ya huta. Balle a ci an ƙara data an yi mai yaro sai ya ɗauki kuɗin da zai taimaka wa ubansa ya sayi data. Shine wani malami a Kano yake ce 'ya'yan data. Ka ji yaro ya ɗauki kuɗi ya sa data, ubansa na kwana da yunwa.
Subhanallah.
Kuɗin data nan ya kamata ya taimaka wa ubansa, amma ya ki saboda data, kuma zai je sa shirme, ya sa shirme. Tunda abin ya zama na sharrinsa ya kai 55, alherinsa 45, to tunda wancan ya fi rinjaye, a rufe abin kawai. Inda ni za a bani shawara a ce a yi kuri'a, zan ce a rufe su Facebook, su Twitter.
Twitter.
A Twitter tana da amfani. WhatsApp.
Na dai matasa da suke TikTok da Facebook da WhatsApp.
wanda suke badala, A rufe ta, a batta kawai, tunda muna communication, in kana son abu kai typing ka tura wa mutum. Amma a wa'ancan da yake ake ɗaukan tsiraici, ake nuna bata tarbiya, akwai wasu gidajen TV na waje wanda bai kamata ma a ce Najeriya ta bari ana kallon su ba. Ba abin da suke banda lalata tarbiya, maimakon gyara tarbiyan, lalata tarbiya. Mu ba Turawa ba ne, amma ba za mu baroyin al'adan Bature mu ce wai yafi namu ba. Al'adan Bature bai taba ba, kayan aro bai taba zama. Wani mawaki ne Dan Maraya ya faɗa, kayan aro in mai abin ya ɗauki abin sa shikenan, ka zama baka da shi. To mu mu zauna akan tarbiyyar nan da iyayenmu suka samu, kuma mu dinga bi. Wannan hukuncin yana da kyau, kuma duk wanda ya sake irin wannan a hukunta shi, ko da babu a tsarin mulki, alkalai su kirkiro a hukunta shi cewa ya saba wa tsarin gurin, ya saba wa al'adan gurin, ya saba wa addinin gurin. Mu a arewa Musulunci ne da Kirista, sai wa'inda ba masu addinin gargajiya. Addinai uku ne a arewa: akwai addinin Musulunci, akwai Kirista, akwai masu addinin gargajiya. To dukkan su guda ukun nan ba su yadda da waɗannan badalan ba. To dole ne a bi a hukunta yara masu irin wannan badala din.
Baya ga wannan, mu dawo mu kalli a batun maganan titin Abuja zuwa Kaduna, wanda ya ci ya cinyewa tun tsohuwar gwamnatin shugaban kasa, tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari, inda a yanzu ita ma wannan gwamnati ta jaddada har ma ta ƙwace aikin a hannun kamfanin Julius Berger ta ba wani kamfani. Zuwa yanzu dai abubuwa suna nan suna ta, wato ana ta jan kafa, wanda wannan hanya yana da matuƙar muhimmanci ta wajen sada mutane daga wato arewacin Najeriya zuwa Kudancin ƙasar nan da hanyar kasuwanci, wanda kuma masu yawan bin waɗannan suna ta ƙorafe-ƙorafe na lalacewar hanya da yake sa motoci faɗuwa da ɓata gari da dai makamantansu. Me za ka yi ce a kai da rashin kammala aikin nan da
Na saurari shi ministan ayyuka na musamman cewa ya yi sun ƙwace ne saboda abin da shi Julius Berger take yi, tana ta ƙara kuɗi. Julius Berger ba ta da tausayin cewa a nan fa Najeriya ta samu kuɗin. A yanzu ga kamfanin da ba su kai ta ba, za ka ga sun je sun yi wani asibiti ko sun yi wani abu wanda na taimakawa al'umma. Amma su waɗannan baka ji na Berger, baka ji na Julius Berger, sai asibitin su na ma'aikatan su. Amma wai a ce ta yi, yanzu ga asibitin ido nan wajen Game Village na India, dan kwangila ne da ya sa ya rasa me zai saka wa Najeriya, sai ya yi wannan asibitin ya rage kuɗin, wanda kuɗin in ka je gurin akalla rana ɗaya za ga mutane 500 masu matsalan ido suna na gurin. To Julius Berger ba ta haka. To bari dawo kan tambayan da kai. Ministan ayyuka ya ce an ƙwace. Na ji babban sakatare na dindindin na ma'aikatan ayyuka, ina tsammani dan Kano ne, yana cewa an ƙwace, akwai hanyoyin da za a bi kafin a implementing din abun, wato me zan faɗa da Hausa, a gyara abu saboda a fara ayyukan. To ina ji an samu wannan seko saboda kwacewa daga hannun wannan zuwa wannan, sai an yi wasu ayyuka na musamman kafin a fara. Amma ba za mu fara suka yanzu ba, sai mun ga kamar ya ɗau watanni ko yana neman shekara. Amma a yanzu ina tsammani mutane masu bin wannan hanya su dan yi haƙuri a kuma ba wa gwamnati a lokaci. Ni ina ce ma za ka tambaye ni cewa yaya mu arewa ta gabar da ba a sa mana komai ba, wannan fa gyarawa za a yi. Mu muna neman ma a mana ko a gangare shi kawai a bari da kura
daga nan ya tafi har Ganin cewar shugabanni ko kuma wakilanku da suka fito daga wannan yankin su ne har yanzu wanda mutum ɗaya ne kawai ya tashi a majalisa, nan ma aka samu wanda ya suke ta ja in ja, wato Sanata Dan Juma Goje, shine kawai ya tashi ya kawo duk hanyoyin arewa maso gabas nan. Ina jin kamar ya lissafo su gabaki ɗaya. Ba ganin cewa akwai buƙata a haɗa hannu da tare da gwamnoni su zo su ga hanyar nan da ya tashi daga Plateau zuwa jihar Bauchi zuwa jihar Gombe, wanda ta yi Adamawa, nan kuma ta yi Yobe, ta yi Gashuwa, wannan ta yi Biyu, ta koma ta je ta haɗu da Maiduguri da dai makamantansu, wannan kuma ta yi hanyar dai da zaka bi, wannan ta yi Taraba, wannan ta yi Adamawa. Shi ba ganin cewa akwai bukatan su gwamnonin su yi zama na musamman, tunda suna da ƙungiyar su na gwamnonin arewacin Najeriya, su zo su samu shugaban kasa ko kuma su sanatocin su sanya su a cikin kasafin kuɗi domin su samu?
Ai ina ji ka sha hira da ni ana na yi ta faɗa cewa mukaman da ake bamu mu ma ba ma so yanzu a yi mana hanyoyi, a gyara mana kamar da ake gyara na wasu. Kaga yanzu muna da mataimakin shugaban kasa, muna da powerful person kamar Ribadu a jikin shugaban kasan nan, amma ni a sani na ban san yana maganan waɗannan abubuwan ba da an yi. Mu ba wai shi kujeransa muke buƙata, abinda kujeran za ta haifar mana muke nan. Aka taɓo shi, mu muka yi ca, muka ce don yana arewa ta gabar ne ake so lele lele sai an cire shi. Muka kare shi, amma kuma abinda zai kare mana wa'annan manufofin bai kare mana ba. Yanzu gashi an hanya daga nan Nyanya za ka tafi har Makurdi, tagwayen hanya ne har Makurdi, ko da yake an sa shingen tollgate, mai zan faɗe shi da Hausa, wanda za a biya harajin da aka yi wannan. To mu ma a sa mana daga Akwangan ya tafi har Yola, daga Akwangan ya tafi har Yola, domin tsohon gwamnan jihar Plateau, yanzu kuma minista, ai sorry, yanzu kuma sanata, ya yi minista, ya yi sanata, ya sha korafi akan a yi waɗannan hanyoyin. Ni shaida ne, Mr. Lalong ya sha korafi cewa a yi wannan hanyar, ya ce a kai shi ko Bauchi. To ban yi tsammanin a gwamnoninmu, banda dattijon nan Dan Juma Goje da yake faɗa, ban yi tsammani a gwamnoninmu akwai masu hura wuta yadda da Lalong yake hura. Yanzu baya gwamnatin, shi zaɓaɓɓen sanata ne, abinda zai je kula da doka ne da sauransu. Me zai hana a ɗora a kan nashin su matsa cewa a yi mana koda wannan hanyar, mu ma a yi link mu da Abuja? Yanzu kaga wannan hanyar da kake faɗin, bayan hanyar fa suna da jirgin ƙasa. To mu babu da kowanne a ciki, ko jirgin ƙasan a yi mana ma kai, ko a ce iyakan shi Gombe.
Tunda ita Gombe ka ta zama kamar tsakiyar a tsakiyar arewa maso gabas.
A ce iyakan shi ba Gombe, mutum ya tashi daga Maiduguri ya zo ya tsaya Gombe ya shiga jirgi ƙasa, mutum ya tashi daga Adamawa ya zo ya tsaya Gombe ya shiga jirgin ƙasa, mutum ya tsaya a Bauchi jirgin ƙasa ya fito Gombe ya ɗauke shi, ya tsaya a Jos jirgin ƙasa ya fito ya ɗauke shi. Mu ma a mana zuwa babban birnin tarayyar nan, ko da hanyar jirgin.
In ma laifi ne muka yi na zaɓen su, mun tuba, ba za mu ƙara ba. A mana wannan hanya, ko na jirgin ƙasa ko na hanyar mota. Kuri'an da ke fita gurinmu ba ƙaramin kuri'a ba ne, banda arewa ta yamma ba inda ya kai arewa ta gabas wa'innan kuri'an.
To amma ba ka ganin cewa ba ga Danjuma Goje, Sanata Danjuma Goje, akwai bukatan wasu masu shigo su mara masa baya?
Akwai kungiyan gwamnonin arewa ta gabas wanda gwamnan jihar, sorry, jihar Borno yake shugaban, Maiduguri na Borno State yake shugabanta. Me zai hana, tunda suna da vice president, akwai vice president, a je a same shi a ce wannan kukanmu ne, a yi mana hanyar da aka yi na zuwa Kano? Ba ma fishi da shi, hanyar namu ne. Ba lele ba ne ma mu ma sai mu fi moran hanyar ma, amma su suna da wannan hanyar, suna da hanyar jirgin kasa the same su kuma, the same su kuma. Lokacin Namadi shine aka yi wannan hanyar jirgin kasan, Buhari karasawa ya yi. Lokacin Babangida aka yi wancan tagwayen hanyar kafin Buhari ya zo ya sake ba da gyaranta. To mu muna son a yi mana ko da ɗaya kai, kada ma a kai har Maiduguri ko a kai har Adama, ajiye ko iya Gombe, mun gode. Wani gwamnati ta zo ta karasa. A ce Atiku ya yi vice president shekara 8 ba a mana ba, ga wannan yanzu yana shekara 2 a vice president ba a mana ba, ga powerful person, national security advisor a jikin gwamnatin, bai zai matsa a yi mana ba? Mu muna nema a yi mana. Yau North Central an yi musu daga Nyanya har Makurdi. Kaga North Central ba su da baki, an yi musu wannan. North West gashi ana sake yi musu, ga hanyar jirgi. To North East fa?
Ita ce kuma baya.
Ita ce kuma baya. Da North East da South East su ne kullum sai sun sa sun saya suna ta roko. Kuma muna da wakilai, kuma na rasa cewa a idan in aka ba wani namu mukami shikenan. Lokacin Buhari muna da chief of staff, muna da chief of air staff, muna da chief of army staff, muna da controller general of custom da INEC boss da speaker Dogara ya zo na farko, na biyu muna da senate president, amma ban ji suna matsawa akan kai. Gara dan uwana Dogara, shi ya yi magana aka yi North East Development Commission. Dogara ko yau ne mutum yana da abu, kana da abin da zaka ce ga abin da Dogara ya sa aka yi. Sauran me suka sa aka yi? Muna da gwamnoni masu kishi, masu aiki. Ko kaki Allah zaka ce Bala Muhammad yana aiki. Ko ba ka son shi, ko kana adawa da shi, zaka ce yana aiki. Inuwa zaka ce yana aiki. To su tashi su haɗa kai su je su samu vice president su ce kai kai dan yankin mu ne, ga damuwan mu, mu ma amana, mu ma mutane ne kaman kowa. Ba mu ce a daina yin ma wani an mana ba, a'a, a yi wa kowa, mu ma a mana adalci. Ya za a zo a lissafa Federal Executive Council ta lissafa ayyuka duk kasan nan ba North East?
A honorable, tun da ka fito da batun maganan ka taɓo jihar Bauchi, bari mu leƙa jihar ta Bauchin. Ina a kwana dangane da waɗannan shirga-shirgan gadojin sama da shi mai girma gwamna yake? Duk da na san cewar a jam'iyyar ku ba ɗaya bace, amma kakan yi ƙoƙarin wajen daidaita wato zantuttuka, musamman kan shi mai girma gwamna ɗin. Ina a kwana, me yake tafiya yanzu?
Wato gwamna ya yi alkawari zai gama ayyukan nan. Wato mutane suna ganin gadan ne kawai. Babu karamar hukuma guda ɗaya da gwamna bai yi mata aikin biliyan 4 zuwa biliyan 5 ba.
Daga hawansa zuwa Kowace ƙaramar hukuma.
Daga hawansa zuwa yanzu. Karamar kuma da tafi kankanta ina ce ita ce Jama'are. Ka je ka ga aiki da gwamnan nan yayi. Duk da ina APC, amma dole in faɗa wa mutane cewa wannan gwamna in ba don tsarin mulki ya hana kada ya sake tsayawa ba, ni zan je in shugabanci kamfen ɗinsa ma in ce ya tsaya ya wuce. A karamar hukuma na akwai hanyar da ta fi shekara 50, wannan bawan Allah ya zo ya yi ta. Ka zo ka je Dass, akwai hanyar da zai fito daga Rimin Zayan da yake baka san gurin ba. In ka taso daga nan zaka tafi Gomben ka, akwai inda garin da muke kira Rimin, ya bulla hanyar zai bulla ya tafi Dass. Hanya ne wanda ba shi ya kirkiro shi. Mu muna mamakin ma inda yake samun kuɗi.
Sabuwar hanya.
Wannan gadajen da yake yin, wanda Allah ya zama su a cikin gari ne suke gani. Kuma ya yi alkawarin zai gama waɗannan ayyukan kafin ya bar mulki. Inda ana samun gwamna irin wannan, na gaya maka cewa in ba don tsarin mulki ne ya ce ya isa ba, mu sai mu ce wuce kawai. Domin aikin da ya yi ya samu ya ciccika ya yi. Amma muna fata wanda zai zo a bayan shi, Wanda zai zo a bayan shi, ko da a wani jam'iyya ya zo, in a jam'iyyansa ne, kada ya zama yadda muke ganin wasu gwamnoni suke yi. Don Allah ya tsaya ya karasa wasu ayyukan da watakila shi zai tafi bai karasa su ba. Wanda tunda akwai shekara 2 yanzu, to a shekara 2n nan, tunda ba tsayawa zaɓe zai yi ba, ba zai nemi gwamna ba, to ya samu ya kammala. Wanda bai samu ya kammala ba, wanda ya zo, kada ka yi adawa kamar yadda wasu gwamnati suke yi, a rushe, wani ne ya yi ba ma so, a rushe na wani ne ba ma so. Mu ba ma son haka. Yanzu ayyukan da MA ya bari da ayyukan da Isa Yuguda ya bari, duk wannan bawan Allah ya zo ya yi su. An gama da su.
To, baya ga jihar Bauchi, bari mu kalli abin shafi karyewan farashin kayan masarufi a Najeriya, inda wasu suke murna, wasu kuma suke kuka, domin kuwa talakawa sun samu yadda suke so. Duk da ma karyewan farashin ba wai ya taka kara ya karya bane, amma suna ganin hakan zai dan rage musu raɗaɗi, musamman ma masu ƙaramin ƙarfi. Amma ɓangare guda manoma suna ta kuka, suna cewa wannan abun an yi ne lumbu-lumbu aka yi musu, domin ko an yi ne domin a karya su, saboda ganin cewar sun yi noman da tsada, sannan kuma yanzu an zo an karya farashin abinci, wanda sun yi zargin cewar buɗe boda da aka yi aka shigo da wasu kayayyaki daga ƙasashen ƙetare, suna ganin cewar ya taimaka wajen karya farashin abinci a Najeriya. Shin Honorable, me za ka iya cewa?
To, da farko kafin in je wannan maganan, shi yasa nake so in yi gyara wa mutanen Najeriya. Lokacin da wahalan ya shiga, kowa ya tashi zagin shugaban kasa yake yi, kawai shi ya kawo wahala. Amma yanzu da aka samu, baka ji ma ce, baka ji mutum ya ce gaskiya mun gode, shugaban kasa ya yi ƙoƙari.
To, shugaban kasa ne ya kawo karya
A sai kenan daman ba shi ne ya kawo tsadan ba. In ba shi ne ya kawo wannan ba, sai daman ba shi ya kawo wannan tsadan ba. Ka dinga adalci wa mutum. Lokacin da abu ya yi tsada, kowa a nan ne mutum zai buga waya ya ce kaza. Na ce a yi haƙuri, za a zo a ji daɗi. Wani ya ce mu ne muke ci. Idan bala'i ya zo, kuka roki Allah, Allah ya kawo sauƙi. Kada ku ce bala'in nan wani ya kawo. Allah mun tuba, ka yafe mu, Allah ka yaye mana wannan. To da sauƙi ya zo, tun da dama kun ɗora wa Abdul Fatah, sai ku ce Abdul Fatah yanzu kan fa kayi ƙoƙari. Yanzu ka je Port Harcourt ko ka je Lagos, ka ga masara kawai ake saukewa. Ko mu gara ne a duk Najeriya, mutum miliyan 200 inda su za su ci masarar nan, ko mu gara ne za mu yi wata 6 muna ci.
To amma honorable, me yasa ake shigo da kayayyaki bayan akwai
Abin da aka yi ta roƙon Buhari yake nan, sarkin Kano shi ya ce kada a buɗe boda wancan lokacin. Ya ce kada a buɗe boda saboda a bari mutane su yi noma. To yanzu shawarin da wannan ba, kullum na ce muku shugaban kasa Buhari yana jin shawara.
Tinubu.
Tinubu yana jin shawara. Buhari bai jin shawara. Shi da aka ce ga shi ga abin da za ka yi, sai sassauta ya buɗe boda. Yau abinci in masu mungun tanadi su suke kuka, manomi baya kuka, masu mungun tanadi su. Amma muna roƙon shugaban ƙasa kuma, yadda ake tultulo da abinci ƙasar nan, a tultulo da takin gona na noma da kayan noma wanda zai zama da sauƙi ya faɗi shi ma warwas. Manomi ya sayi buhun taki 3,000 ya je ya zuba a gonansa ya yi, don kada a kashe masa jiki. Mu kuma ba ma fata abincin ya tashi. Yanzu ka dubi dala tana faɗuwa. Amma yau da ta karu, za ka ji inda za a zagi shugaban kasa. Ni kuma na ce ba na son zagi.
Amma honorable, wasu suna ganin cewa maimakon karyewan abinci, me zai hana a saukar da farashin man fetur ya sauka garwas, wanda suna ganin cewa in dai man fetur ya sauko gaba da amma mai da su yanda mai din yake da, komai zai iya
Ai yanzu yana sauka. Da lokacin da na faɗa, akwai wanda suka buga, yanzu ya kamata su buga su nemi gafara na ne. Na ce zai sauka, na ce Dangote ma bai kamata farashin shi ya kai haka ba.
Kwarai da gaske.
Yanzu ya kai kololuwa sauka. Na ce zai sauka, za a ɗan sha wuya na wani lokaci, yanzu sauka yake yi. Yanzu ka je gidajen man wanda mallakan Dangoten ne, ka ga yadda farashin shi ke sauka, na gwamnati ma ke sauka. Na ce in an bi a hankali sai ya dawo ba a biya subsidy ba, kuma mai ya sauka. Zai sauka. In aka ce aka zai sauka, to tunda yana sauka yanzu, ina son waɗanda suka buga waya suka dinga ɗora wa shugaban ƙasa cewa shi ne da laifi, su bugo waya su ce mun tuba. In kuma kuka ce ba shi ba ne ya sanadiyan saukin, to a sai ko ba shi ne ya sanadiyan tsadan ba. Kada ku zage shi. Shugabanci na ce addu'a ake masa. In mutum yana shugaba, kada ku tsine wa shugabanku. Me yasa muke faɗa ma wani ma na ce wai shugaban ƙasa uba ne na kowa, ya ce shi ba ubansa ba ne. Na ce in ko kana Najeriya, tunda shi ne zai sa hannu a madadinka a cire kuɗi, Shine yau in kotu ta ɗaure ka ta ce a harbe ka, shi kaɗai ne tsarin mulki sai gwamnan ka zai ce ya yafe kuma ya yafu. Yau ko kai aka kashe maka dan uwa ka je ka yafe, in shugaban kasa ce bai yafe ba, sai an hukunta wanda ya kashe, domin yana daga cikin rantsuwan da ya zai kare rayukan kowane dan Najeriya. Kowane dan Najeriya, kuma kai dan Najeriya ne. To bai kamata ka ce wai shugaban kasa ko gwamna ka ce wai kai shi ba ma'aifinka ba ubanka wanda shugabanka. Biyayya wa shugaba, ba a mummunan addu'a wa shugaba, haka ba a mummunan addu'a wa yaro. Kyakkyawan addu'a za ka yi masa. Kada ɗanka ya dame ka ka ce Allah ya tsine maka wane, Allah ya in yaro ka ce bani jin daɗi, kai Allah ya shirye ka. Amma in kana tsine wa yaronka ko kana tsine wa shugaban ƙasanka, har na kawo misali na ce ban ga wauta mutum kana cikin jirgin sama ka ce wai Allah sa direban pilot din ya mutu, kuma kana cikin jirgin. Wani ya fito duk ba abin da su faɗa ba. To yanzu tunda kuka ce ba shugaban ƙasa bane sanadin sauƙi, to a sai ba shugaban ƙasa bane sanadin tsada. In ka ce shi ne, to yanzu abu ya yi sauƙi, to shi ne. To don haka in ana addu'a, mu ci gaba da addu'a. Yanzu shekara 2 ne kaɗai yayi, kuma in Allah da za mu samu sauƙi. Yanzu kaga mai 800 da wani abu na Dangote, na gwamnati 900 da wani abu. Ai gwamnati za ta ji kunya in dai ɗan kasuwa individual mutum ɗaya zai rage fiye da naku. Kaga su dole yanzu su watakila za su dawo 700 da wani abu. Kaga shi watakila sai sake ta 600 da wani abu. Kaga sauƙi ake samu.
Ma'ana watakila idan na fahimci ka, rashin ma yawan 'yan kasuwa a harkan fagen man ne sa ma babu gasa a tsakanin su, sa mai kowa yana abin da ya ga dama.
Kamar NEPA ne. Yau hukumar wutar lantarki in ta ga dama kawai su yi mitin sai su ƙara kuɗi kawai, domin ba a yi wasu an ba da lasin wasu sun yi hasken wutar lantarki. In kana so, in na Abdul Fatah ya na tsada, ka je na Umar Gital ka cire, Abdul Fatah ya cire wayarsa, ka je na Umar Gital. To yanzu da yake an bari 'yan kasuwa su yi abin nan su, ba masu cin bulus irin NEPA. Ka sayi transformer na su ne fa za su biya, za su ka biya su kuɗi kafin su zo su saka musu gani. Sai ka biya su, ka bi komai nasu su gani kafin su saka maka, kuma ka biya su bil na wuta.
Na'am, to ina ganin honorable, a daidai lokaci za mu je mu numfasa, alabashi idan muka dawo kuma shirin sai daura. Masu kallon mu, shirin siyasar ma yanda ke zama kai ganin gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farko shirin, kun je da tattauna da take kasance tare da Honorable Umar Musa Gital. A yanzu kuwa za mu je mu numfasa, da zarar mun dawo shirin sai muka sai mu ce a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kamar nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so, mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu, duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke, ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu da mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya, ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan bambiran tarayya Abuja. Idan kuna bai da mutum farkon shirin, kun jidda tattaunawar ke kasance tare da Honorable Umar Musa Gital, wanda yake masani ne akan tattalin arziki kuma mai shari da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Ga lambar wayan na aka akwatin talabijin ɗinku, kuna iya kira domin shigowa cikin shirin kai tsaye domin ba da taku gudumawar dangane da abubuwan da muka tattauna. Honorable, barkamu da dawowa.
Barka da.
Akwai raɗe-raɗin da ake ganin cewar ita kamfanin mai na wato a Oando ana ganin cewar da yiwuwa ta sai wato ɗaya daga cikin matatun man Najeriya. Menene gaskiyar lamarin?
To, ana gani ne, bari mu sa ido mu gani in haka ya tabbata, don kada mutum ya dinga Malam masallaci.
riga malam masallaci.
Wani lokaci mutane na faɗin abin da ba haka ba ne, kuma sai ka sharhi a kai ya zo ya zama ba haka ba, ka zo kana neman gafaran mutane. To, irin wannan sayan ba laifi ba ne, Amma wane in ya saya ba laifi bane, yadda aka sayan shine za a yi magana a kai, ba wai sayan laifi bane, ba laifi bane, amma ba za mu ce komai a kai ba sai in ya tabbata ko kuma ya zama na gaskiya. In bai zama na gaskiya ba, kaga kai riga malam masallaci, don mutane za su iya kirkiro magana su faɗe shi kawai, wanda asali ma ba ma hurumin wannan magana, sai mutum ya kirkiro.
Honorable, menene ra'ayinka dangane da sanya ido akan malamai masu wa'azi, musamman ganin cewa samar da wasu dokoki, ma'ana in za ka yi wa'azi ka samu lasisi, gwamnati san za ta yi wa'azi? Wasu suna da ra'ayin misali ko da karanta zuwa ne dole a ce kana da syllabus, ko kuma a ce a san ma in huɗu ba ne a san me za ka karantar da dai makamantansu. Menene ra'ayinka?
To ai tun farko wasu sun raina Sarkin Musulmi, kuma shine ƙungiyar da ta tattaro kowane ɓangare kake a ƙungiyoyin musuluncin nan, kana ƙarƙashin umbrellan Sarkin Musulmi ne, tunda shi zai ce an ga wata ka ɗau azumi, shine kuma dole ka masa biyayya. Amma wasu malamin ba su yarda da shugabancinsa ba. To ka na faɗa da zuwa ciki, ba shi ka tambaye ni ba, amma sanda na faɗa na ce dole ne a hukunta wasu mutane a social media, domin wani ma ba malami bane zai je kafa abun nan kawai ya dinga zagin wasu malamai. To in aka ce musulunci ta zama na yaro kawai, kai daga ka hau ma ka san cewa wannan ba malami bane, ko mutum yana baka labarin kansa ko yana baka labarin wani malami bai da ilimi, bai iya Larabci ba, bai iya kaza ba, bai iya kaza ba, shine kawai zo yana gaya muku, ko yana gaya muku tsakaninsu da wani ba shiri, wannan ba shiri. Amma akwai malamai wanda kullum nake nanatawa, kamar Sani Rijiyar Lemu, waye abokin faɗansa? Kamar Abdulrazak Yahaya Haifan, kamar Professor Makari. To irin wa'annan malaman suna nan wanda kai ba za ka iya cewa ga ma wani ƙungiya suke ba ma, su Sheikh Nura Khalid, Digital Imam, duka suna nan wanda za su faɗi gaskiya. Amma kawai ka ji mutum ya hau kawai, za ka ga kawai wani ne ya sa a gaba, wai dole abokin gabansa ya zama abokin gabanku, kuma wai karantarwar musulunci ne. Ba karantarwar musulunci. Wasu malaman ne ina jin su ne kawai idan suka fara ba da tarihin kansu, ba dole ne in ji tarihin kanka ba, ko kana kawo mini abokin gabanka kana faɗa mini, ba dole bane in saurari wannan. Amma in ka ce mini Allah ya hana sata, Allah ya hana ƙarya, Allah ya hana zina, ga laifi, su zan saurare ka. Amma in an ka dawo kana kawo mini ra'ayinka, to ba dole bane in saurari ra'ayinka fa. Ra'ayinka wannan ra'ayinka ne, ba dole bane ni in saurari ra'ayinka. Amma abin da ka faɗa cewa Allah ya hana shine zan saurara. To yau malamai sun wayi gari kawai abin da suke faɗi shine tsakaninsu da wani ba shiri, sai ya zo sai ya saurara ya ce an kawo mini kaset na wani, ku ji abin da ya faɗa, sai ya sa muku kaset ɗin ya ce to ku ji, ai wannan malamin jahili ne, gashi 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 gashi. To wannan duk ba shine mu muke buƙata ba yanzu. Ko ka ji mutum ya zo ya ce wata mata, ya mata za ta kira ka ta yi sirri, sunanta ne kawai baka faɗa ba, in ta ji za ta yi ka ce wata mata ta bugo maka waya ta ce kaza, ta ce kaza, ta ce kaza, ta ce kaza, duk abin da kuka yi da kai ta sai Allah, ka zo kana tozarta ta kana faɗa. In mutane ba su santa ba, amma ita ta san da kai kuka yi magana, menene sai ka tozarta ta? Zaka ji irin wannan a gurin Sani Rijiyar Lemu? Ban taba ji Sani Rijiyar Lemu ya fito ya ce wata mata ta kira ni ba. Ko ba sa kiran shi ne? Wannan ai tsakanin su ne, sai dai kawo maka cewa gashi a hukunci ga abin da laifin, in kai kaza ga laifin. In kai tambaya ya daidai da na wata matan, ba zai ce wata mata da ta wata tambaya na haka ba. Amma malami ne zai zauna, wata mata cikin dare ta kira ni ta ce kaza, ku ji wani ga wa'azin da wani yayi. In ya sa wa'azin ya ce to wannan duka ƙarya yake yi, musulunci bai yarda da wannan, mushriki ne wannan ka. To duk waɗannan su ne ya kamata a sa doka. Ina goyon bayan Dr. Ahmed Gumi akan wannan. A sa doka a hukunta duk wani malami, kuma ya zama dole ne a hukunta duk wani wanda yake irin wannan magana.
Na to ga kiranmu na farko a cikin shirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Jafar daga Zaria.
To Man Jafar daga Zaria, ina gudumar ka a cikin shirin?
Ita na saurari bako na mai kuma fata alheri.
Yana amsawa.
Amma abin da ban gamsu da shi ba shine da cewa ba abin da ya rage wa mutanen arewa sai wannan noma. Kuma duk aikin gwamnati ma koran ma'aikata ake. Haraji yana karuwa. Amma abin da ke so ya fahimta shine ya fahimci cewa ɗaukaka haraji, ɗaukaka farashin mai Sai kuma ya kasa shi noma kuma ya kasa da na lamarin. Amma inda da wani yana ba da ra'ayi shi sannan kuma game da sauƙin mai, wanda ta Allah ne kaji bare kaji, amma wannan gwamnati su suka ce tallafin man fetur kuma abubuwa suka zo suke tsada. Allah ta wata da ne na gode sani.
To, muna godiya Man Jafar daga wato Zaria da ke jihar Kaduna. Muna godiya karai da gaske. A batun magana da kai na batun su manoma da na maka magana, ka ce to ai manoma din su ba sa kuka, 'yan kasuwa ne, musamman waɗanda suka ɓoye abinci domin su ajiye shi sai gaba in yayi tsada su fito da shi. Domin har akwai labarin da ke ta yawa kafafen watsa labarai na sadarwa na zamani cewa akwai wanda ya sayi buhu kusan 3,000, amma da abin ya karye an akalla asibiti aka ɗauke shi aka kai shi aka je aka ɗaura masa ruwa. Amma ga wani kira da ba ma haɗa duka sai kai magana ka. Assalamu alaikum warahmatullahi. Da wa muke tare kuma daga? Wa alaikum salam. Da wa muke tare kuma daga ina?
Kuna magana da Sa'adatu daga Jos.
To Sa'adatu, mutanen Plateau, ina gudumawar ki a cikin shirin? To Sa'adatu ta samu matsala na sadarwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Ana magana da Yohana daga Bauchi.
To mutanen jihar Bauchi, na gudumawar ka a cikin shirin?
Gaskiya maganan da wani abu ya faɗa gaskiya ne. Kaga hanya da ta tashi daga Akwanga zuwa Jos zuwa Bauchi zuwa Gombe. Ya kamata mu ma duba mana wannan hanya. Yan arewa maso gabas sun ba da gagaruman gudunmawa ma gwamnatin nan.
Gaskiya.
Amma mu aka bar mu a baya. Za ka ga abubuwa suna faruwa yanzu daga Bauchi kawai zuwa Alkaleri. Bai wuce kilomita 50 ba, amma kafin ka isa sai ka ji tashin hankali. Ko irin na China da aka yi daga Abuja zuwa Keffi na zuwa Keffi zuwa na nan, mu ma yi mana yi tollgate din mu dinga ba da biyan tollgate. Amma ba za a bar mu haka kawai, mu ma 'yan kasa ne, muna da hurumi mu ma yi mana waɗannan ayyuka.
Na'am.
Domin kasuwanci, akwai wani gari ana kiran shi a tashan Durmi a daidai hanyar Bauchi zuwa Toro. Kwanakin baya akwai inda hanya ya ɓaci daga tirelar baki inda suke ta faɗuwa ana asara. Ya kamata a dube mu. Wannan shine gudunmawa na tashi lafiya.
To muna godiya Yohana daga jihar Bauchi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da safiya.
Da wa muke tare kuma daga ina?
Kana magana da Sa'idu na Bala ‘yar Kaka, Sabuwa Local Government, Katsina State.
Ina gudunmawar ka mutanen Sabuwa?
Yawwa, ni ina kira ne kawai ina muku fatan alheri wannan gidan talabijin da kuma wannan bawan Allah da kuke gayyatowa. Muna jin daɗin gayyato shi da kuke yi.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Kuma da lawa da lawa, mu lafiya.
To Allah ya bar zumunci, a sha ruwa lafiya. Wasu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu a cikin shirin, ku ji yadda tattaunawa take kasancewa. Za mu naɗa tabarmar shirin nan ba da jimawa ba, amma kafin mu yi bankwana da ku za mu ɗauki kira ɗaya zuwa biyu, kana daga bisani ba bakon mu minti 2 domin yi mana tsokaci akan kiraye kirayen ku. Ga dai lambar wayar na aka akwatin talabijin ɗinku, kuna iya kiran mu domin shiga cikin shirin kai tsaye. Kada ku manta dai da ake cikin wannan wata mai albarka, kuna iya garzayowa gidan talabijin na Kaftan Hausa domin ɗaukar nauye-nauyen shirye-shiryen wato a abin shafi tafsir, karatu Alkur'ani mai girma, a wato kira-kiran sallah, addu'o'i da dai makamantansu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ina gaisuwa.
Da wa muke tare kuma daga ina?
Sunana Daniel.
Daniel, daga ina kake kira?
Daga Makurdi.
Ina gudumawar ka cikin shirin?
Na ce zan muku gaisuwa kuma zan ce ma honorable. Mu wani lokaci muna godiya aiki da ake yi.
Na'am.
Amma abu ya dame mu, wani lokaci sai mu gama aiki shekaru da shekaru, sai a ba mu abincin da tsoho zai ci, watakila Allah ya kira shi sai shekaru da shekaru. Kana gani ko ina ka bi pensioner, pensioner, kuka ne kawai wani
A bari har ma wasu yaran su ba hanya da za su samu ba. Irin wannan ba za ka yi kuka, kuka ne ake yi, ba wai wani abu ba ne. Me za a yi sarki? Me za a yi ma sarki?
Gaskiya ne.
Ina muku gaisuwa, Allah ya amfana.
To amin, muna godiya ƙwarai da gaske mutanen jihar Benue, Allah ba zumunci. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum. Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina? To a gashi wannan ma ya samu wato matsala na sadarwa, amma dai ga lambar wayan aka kwan talabijin ɗin kuna shigo a cikin shirin don ba da ta gudumar dangane da abubuwan da muke tattauna. Na'am, assalamu alaikum. Wa alaikum salam, da muke tare kuma daga ina?
Muna magana ne da Murtala daga nan Huntuwa.
To mutanen Huntuwa jihar Katsina, ina gudumar ka?
Alhamdulillah. Muna ma Allah godiya.
Menene gudumar ka a cikin shirin?
Eh, gudunmuwa ta game da wannan maudu'i da kuke. Abin da ne nake son mutane su fahimta. Shi ma na farko wannan malamin da kuke tabi da shi da zai fata alheri.
Yana amsawa.
Eh, Allah ya kara ma rayuwar shi albarka.
Amin ya Allah.
Kuma Allah ya kara mana yawan ire-ire su masu faɗin gaskiya.
Amin ya Allah.
Kuma da kuke magana da su ku yi koyi.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Musa ne daga Jos.
To ina gudumar ka cikin shirin?
Wana shi daga hanyar nan da ke Kaduna zuwa Jos, daga nan Zaria Road ne. Don Allah mun lokaci tun lokacin da ake matsalan an koma demokarasi za a zo da wannan hanya. Hanyar nan wallahi tallahi ko
Kana magana hanyar Fambeguwa kenan?
Eh, daga Fambeguwa ne daga Jos zuwa samu naka ba hanya ko kaza.
Na'am.
Babu hanya, hanyar nan babu, za ka yi awa 5 kana tafiya daga Jos zuwa samu naka.
Na'am. To mun gode ƙwarai da gaske.
Mun roka, mun roka, don Allah ku taimaka mana.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Na'am. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum assalam.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Eh?
Da wa muke tare kuma daga ina?
Suna Umar Muhammad.
Daga ina kake kiran mu?
Hello?
Na ce daga ina kake kiran mu, Malam Umar?
Umar daga Dangi.
Ni a jihar Bauchi, na gudumawar ka cikin shirin.
A Dangi ba jihar Bauchi ba, jihar Plateau.
Jingi kake magana?
Dangi.
Dangi, oh, Dangi ta Plateau.
Daga jihar Plateau.
To mutanen Dangi, barka da shigowa.
Da gida aiki.
Lafiya kalau, alhamdulillah. Ina gudumar ka cikin shirin?
Gudunmawa shine hanyar mu daga Jos zuwa Dangi. Duk local government na Plateau na kan wannan hanyar ne. Idan mun samu gwamna mai hankali, mai mutunci, mai kirki, idan ya ɗauka hanya daga Jos ya kawo mana dan ya kawo ko Ampere ya ajiye, ya gama aiki Plateau State. A cikin gwamnonin da muka yi guda uku nan, da Babajan da Barista Khalid Mutfwang da Barista Simon Bako Lalong, a cikinsu ba wanda ya taɓa magana hanyar nan a cikinsu.
Jama.
Kuma duk local government na Plateau na kan wannan hanyar. To na ga wannan shirin ku ya mun daɗi, ina roƙon ku ko ce mana gwamnatin jihar Plateau sun ki taɓa hanya, suna ce hanyar federal ne, amma su yi ƙoƙari su taimaka a mana wannan hanya da ke zuwa Kamfiyar.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske. Allah sa wanda aka yi magana domin su magana ya je kunnuwansu. Na'am, ga kira na ƙarshe a cikin shirin. Da muke tare kuma daga ina? Assalamu alaikum. Da muke tare kuma daga ina? Assalamu alaikum warahmatullah.
To, Honorable, muna da minti 3 da ya rage mana. Ka dai ji kiraye-kiraye, kuma na san cewar waɗannan matsaloli, a kasancewar kuna kusa da gwamnatin nan kuma kowane gwamnatin, na san waɗannan matsaloli za ka isar da su inda ya kamata. Ka dai ji korafin al'umma.
To, wasu ina tsammani ba su fahimci abun ba. Ka ɗauko aikin gwamnan jiha, ka ce to duk da kuka ne mutum ya kawo kukan shi kuma yana neman a share masa hawaye ne. Bari in fara a magana na farko wanda ya ce Wanda ya maganan manoma da sauransu, cewa wato in ana fatan abu ya sauka, to kowa ya haɗa hannu a ce abun ya sauka.
Zaria.
Ya ce ba mu ce waye ya yi ba, shi yana ce ai Buhari ne ya yi, ba wannan gwamnatin ba. To ai duka in ka ce Buhari ne da wannan gwamnatin, kamar abu ɗaya ne ka haɗa kawai, Hassan ne da Usaini. To tunda wannan ya ce zai ɗora akan inda Buhari ya aje, amma abin da muke fata shine koma wane ne ya yi, a samu a yi, mutane su samu sauƙi. Na biyu, mutane su fahimci bambancin aikin gwamnatin tarayya da ta jiha. Kaɗo aikin local government to local government, wannan aikin gwamnatin jiha ne. Ba abin da ya tami gwamnatin tarayya in ba wani hatsari ne ya faru a gurin, gwamnatin tarayya ta yi jaje ta ce za ta ɗauki nauyin abin ba. Amma babu abin da amma with time, nan gaba mutane za su fahimci irin waɗannan abubuwan. Abin da za a yi, wanda suka koka, abin da suke buƙata gwamnatin tarayya ta yi, insha Allahu za mu iya faɗa wa'inda za su faɗa saboda a samu a yi, musamman wanda ya faɗi na hanyar Zaria zuwa, in ka je hanya ya lalace, hanyar ba kyan gani. To amma duk da haka, tunda gwamnatin tarayya ta ce za ta yi, mu yi fatan ta yi. Kada mu dinga ce ba za ta yi ba ko ba, a mu yi fata. Ka dinga fata na gari wa al'umma, saboda baka san me zai faru gaba. Yau in na zauna a nan na dinga zagin gwamnati, na dinga zagi kamar wani dan garin ku da ya dinga zagi ya kafirta duk wanda yake gwamnati, Allah ya zo ya jarabce ni in zama ina ciki, ko in ce gwamna nake, ko in zo in zama shugaban kasa, duk da duk requirement da ake da shi ina da shi, sai kuma gashi nan na zazzage su, kamar yadda wasu yanzu da suka rasa mukami to ƙungiya suke su ce za su zagi wanda suke gwamnati. To wannan ba ɗabi'a ba ne. Alhamdulillah, ayi abin da zan iya cewa kenan.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallon mu, idan kuna biye da mu, kun dai jidda tattaunawa ta kasance tare da wato a shi Honorable Umar Musa Gital, wanda yake masani ne akan tattalin arziki kuma mai shari da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Kamar yadda na bayyana muku, a gidan talabijin ɗin nan, wato a ƙofar mabuɗe yake ha yanzu. Ina 'yan kasuwa, ina kamfanoni, kuna iya zuwa domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukan nauyin wasu shirye-shirye, musamman a wannan lokaci da ake rugubi, ake wato ake ta wato guje-guje wajen samun lada, ake turereniya wajen samun lada, wajen ɗaukan nauyin tafsiri domin al'umma su amfana da shi, wasu kuma ɗaukan nauyin karatun Alkur'ani, wasu kuma ɗaukan nauyin kiraye-kirayen sallah, addu'o'i, tallata hajojinku da duk makamantansu. Kamar yadda muke da ɗimbin masu kallon mu gida da wajen Najeriya, a duk inda kuke a faɗin duniya, kuna iya kiran mu akan wata lambar wayar da take kawo akwatin talabijin ɗinku, ko kuma ku turo mana saƙonni, mu za mu kira ku. Duk inda kuke za ku iya turo mana kuma ku tuntuɓe mu a kowane lokaci, za ku samu wato amsa daga gare mu. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdul Fatah da na shirya na kuma gabatar, sai kuma mai lura da shirin, shugaban sashen Hausa, Malam Umar Muhammad Gombe, sai abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku, nake mana fatan a sharuwa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Ga Kaftan TV na.